Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya umarci hukumar tsaftace muhalli ta jihar Katsina SEPA ƙarƙashin jagorancin Alhaji Kabir Usman Amoga zagaya wasu ƙananan hukumi da ke fuskantar ambaliyar ruwa. A ranar Litinin 23 ga watan 7 na shekarar 2023, tawagar hukumar ta ziyarci ƙananan hukumomin Bindawa da Kaita domin duba hanyoyin ruwan da ke buƙatar gyara da kuma tsaftacewa domin kauce ma kamuwa da cututtuka da kuma ambaliyar ruwa. Da yake bayyana makasudin ziyarar tasu a dukkan inda aka ziyarta, shugaban hukumar Alhaji Kabir Usman Amoga ya bayyana cewa
Mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda, akwai saƙon da ya zo mashi wanda masu masana abin da ya shahi harsashe na me zai iya biyowa baya. To an gano cewa kamar a jihar Katsina ma tana ciki, to kuma a jihar Katsina sai aka gano da Bindawa da Mani da Jibiya da Katsina suna cikin waɗanda ake harsashen za a iya samun ambaliyar ruwa. Mai girma ɗan Yusufa shine mai girma gwamna ya turo mu mu zo mu gane ma idan mu manya-manyan hanyoyi na ruwa da kuma inda ake tunanin matsalar ruwa na iya afkuwa da ƙaramar hukumar Bindawa, da kuma manya-manyan kwatoci wanda suke buƙatar yashewa ko wasu kwalbatin da ake ganin cewa ko girman shi ya yi kaɗan in ruwa ya zo ya wuce. A mu gane ma idan mu, muna kuma sane da irin ƙoƙarin da kake yi ƙwarai na faɗakar da talakawa cewa a kiyaye, a musamman wurin maganar tsaftace muhalli. Wannan abu shi ne ya kawo mu mai girma ɗan Yusufa, kuma muna fata muna roƙon Allah wannan abu da ake harsashe kada Allah ya kawo shi. Idan Allah ya rubuta zai zo, to Allah ya kawo shi ya wuce ba a ma san ya zo ba. Wannan shi ne abin da ke tafe da mu. Muka ce kafin mu je ko ina sai mun zo wurin uba. Mu zo mu gaishe ka, mu kuma sanar da kai, mu kuma ƙara samun shawarwari wanda za su taimaka mana wurin aikinmu.
Shugaban hukumar ya zagaya lungu da saƙo na waɗannan ƙananan hukumi, ya kuma gane ma idonsa halin da yankunan suke ciki tare da basu tabbacin za a dawo domin ɗaukar matakin gaggawa akan waɗannan matsaloli. Bayan kammala ziyarar, shugaban hukumar ya ziyarci fadar sarkin Sulbawan Katsina Hakimin Kaita tare da ta ɗan Yusufan Katsina Hakimin Bindawa domin neman shawarwari matsayinsu na iyayen ƙasa kuma iyayen al'umma. Dukkaninsu sun yaba da ƙoƙarin hukumar da gwamnatin jihar Katsina. Tawagar ta ƙunshi manyan daraktoci na hukumar, sauran ma'aikatan hukumar ta SEPA da sauran al'umma. Ƙarshen rahoton kenan.